Shigowa ta sauran gidanmu ya ɗan saka min natsuwa kaɗan, don yau babu mahaukacin kiɗan nan. Sai da ni addu'a kafin na shiga da sanda tamkar wadda ta zo yin sata. Wata sassanyar ajiyar zuciya na kuma sauƙi a ganin ƙofarsa a rufe, sannan babu kowa a cikin irin yaransa. Sai wasu hatsararrun matan gidanmu da ke 'yan ayyuka a tsakar gidan. Abin da ya bani mamaki, yadda duk suka zuba min ido kamar wata baƙuwarsu. Ni dai sannu ne musu na wuce ɗakin innar Firdausu kai tsaye. Sannu Firdausu da inna da ke zaune suka yi min na amsa, ina ƙirƙiro 'yar fara'a akan fuskata tare da bin tarin kayanmu da aka jibge gefe da kallo. Kafin ma na tambaya, Firdausu ta fara min bayani. Bilkisu, kayanmu ne baba ya ce mu kwaso daga bata mu da maido nan, don babu dacewar zaman matan nan saboda canjin da gidan ya samu. Murmushi na yi sosai wanda ya bayyana farin ciki na. Yanzu kam na zauna kusa da Firdaus ina faɗa, amma inna, idan mun dawo nan baba fa? Kar ki damu kin ji Bilkisu, baban ku zai ci gaba da kwana a batar shi. Kwanan ku a can babbar barazana ce a gare mu da mutuncin ku. Waɗannan yaran sam zukatansu ba su san yaren tsoron Allah ba. Abin da ran suke so kawai suke ji da gani a gaba ɗaya duniyar su. Haka ne inna, babu abin da zan ce da ku ni dai a wannan duniyar. Allah ya walwata rayuwarku da dukkan farin ciki har cikin aljanna. Kun haska fitila a rayuwata lokacin da tsatona suka kashe domin hana kansu ganin hanyar da za su riske ni. Kuɗin masu zinariyar zuciya ce mai haske fiye da ta diamond. Katse ni inna ta yi saboda kukan da ya sarƙe harshe na, ta jawo ni jikinta tana bubbuga bayana alamar rarrashi. Ya isa haka Bilkisu, ke ma diyar mu ce tamkar Firdausu, ki daina kallon mu a waɗanda suka yi miki alfarma, muna yin abin da ya dace mu yi ne kin ji. Kaina an jinjina mata ina sharce hawaye. Kusan tsawon mintuna 3 tana lallashi na kafin na miƙe in cire uniform ɗina an je na ɗan watsa ruwa. Bayan na dawo ne na iska Firdausu ta ajiye mana abinci. Muna cin abinci, inna na zaune gefe tana ƙullin kayan sana'arta. Firdausu ta haɗiye abincin bakinta tana faɗin, Bilki, akwai fa matsala. Tsayawa ne na daga ƙoƙarin kai abincin bakina ina kallon ta a tsorace. Na tarare Firdausu tana faɗin, ke Firdausu, ba na son ƙirƙire-ƙirƙire fa, ya zaki ɓata mata zuciya, wannan ai shirme ne. Ki yi haƙuri inna, Firdausu ta faɗa a sanyaye. Kallon inna na yi nima a raunana, inna dan Allah kar ki hana ta saramin da in ji a wani waje. Ai gara na ji daga gare ku, dama tun da na shigo na ga matan gidan nan na min wani kallon ƙurilla da ya tsorata ni. Murmushin takaici inna ta yi tana girgiza kanta, su ma son zuciya ne ke ɗawainiya da su don abin da ya shafi kowa ne a gidan ai. Don Allah inna, me ya faru? Kar ki tada hankalinki Bilkisu, bakon gidanmu ne ya tara taro ɗazu bayan fitar ki makaranta, ya kafa sharuɗa ne a gidan. Wai baya son hayaniya, sannan kafin ya tashi barci a share tsakar gidan nan a wanke tare da bayi. Lokacin da zai fito kuma kar ya ga kowa sai ta yi shiru cikin haɗiye wani takaici da ya zame mata kululu a makoshi. Cikin ƙaguwa da tsorata an ce, inna, sai me? Shiru ta kasa bani amsa, sai Firdausu da ke shayar hawaye ta ce, wai sai mu 'yan matan gidan kawai. Ke ce za ki rinka masa gyaran ɗaki, ni kuma kai masa ruwan wanka, su aina uma kowa da aikin ta. Kin san me ya bani takaici Bilkisu? Kai na girgiza mata saboda hawayen da suka fara gudu a kumatuna, ta goge nata ita ma tana ci gaba da faɗin. Bayan wannan dokokin har da sharaɗi mai barazana ga duk wanda ya ce zai bar gidan nan ko zai sanar ma hukuma. Wai amma duk da wannan ruɗanin sai su zai ke murna, har ma suna ƙoƙarin yin kwarkwasa a gabansa. Kasa cewa komai na yi sai tsama hannuna da ne daga abincin da muke ci na koma gefe. Haka ma ina da Firdausu kowa ya shiru yana cuɗawa da kwanci abin da yake ji a ransa. Kamar yadda da Zuga ya kafa dokoki a gidanmu haka kowa ke bi. Ba komai ne ya sa hakan ba sai tsoro. Dan ba gidanmu kawai ke tsoron Jazuga ba, gaba ɗaya layin ma a tsorace suke da shi da yaransa. Babu wani mai sukuni dan yaran Jazuga sun addabi kowa a unguwar, gashi sai ƙara jin yara matasa yake yi masu rauni cikin tawagarsa. Abin da zai baka mamaki, polis kansu tsoron shigowa unguwarmu suke yi. Balle ma mu yi tunanin za su iya kama shi ko kwatar mana 'yanci daga mulkin mallakarsa. Tun ina damuwa da bautar gyaran ɗakin su har abin ya zame min jiki, ka'ida kullum sai na gyara sau uku, safe, rana da yamma. Abin da kawai ke damun rayuwata da shi shine kallo, duk motsina a gidan idan sana kaina in har yana gida. Duk da kuwa a koyaushe cikin hijab muke ni da Firdausa in har za mu fito tsakar gida. A cikin 'yan matan gidanmu ko wasu sai addu'a, don kuwa sosai ake zargin Jazuka na lalata da su yana ba su kuɗi. Hakan ne ke ƙara tada hankalin iyayenmu. Muna cikin wannan halin ne kuma sai ga ɗan uwan su Firdausu wanda yake matsayin zafin iyayenta ya zo daga can asalin garin su Firdausin. Canjin da ya tarar a gidanmu ne ya tayar masa da hankali, don haka ya roƙi baba akan kawai a saka musu ranar aure.
Na taya Firdausu murna, sannan na taya kaina kuka, don koko ba komai ita kam Allah ya tsame ta. Ni ko da ko saurayi ban taɓa yi ba, kun san samarin ma sun fi son 'yan mata masu kyale-kyale. Ni ko ba ni cikin jerin masu shi wadda suturar sakawa bata wadace ta ba, ina ta wani kayan kyale-kyale da za ta burge saurayi. Saurayin Firdausu bai bayar garin ba sai da aka tsaida maganar aurensa da Firdausu wata 2 kacal. Rayuwa a gidanmu ta ci gaba da tafiya a kuntace, komai ya bar mana daɗi saboda su da zuga. Abun mafi daga hankali shine saka idon sa a kaina fiye da kowa a gidan. Wani salon iskanci ma da ya bullo da shi shine da daje gyara masa ɗaki, shi ma zai shigo ya zauna yana kallo na kamar wata TV. Na rasa me yake kallo tare da ni. Ni dai san ba za a saka ni a jerin kyawawa ba, don kuwa baka ce ni, bani da dogon hanci, bani da kayan ƙawa na ado da za su fidda kyawu na ga kowa. Shi yasa lamarinsa ke ban mamaki da al'ajabi. Babban abin da na riƙe shine addu'a, don ita ce babban makami na a gare shi. Yau ma kamar kullum na tashi da wuri saboda zan je makaranta. Dukkan abin da ya dace mu yi ni da Firdausu mun yi sa, hatta da aikin ta da Jazuga ya bata na kan taya ta, saboda ni nawa sai ya tashi barci. Cinsa na kaddara da ko sallar asubahi bana tunanin yana yi. Shirin makaranta na yi, na dawo ƙofar ɗakin mu na zauna tamkar yadda sauran 'yan matan gidan suka fito. Wasu sun ci kwalliyarsu sai ka ce wasu matansa, sai bin mu da kallon banza suke, don a ganin su ba mu kai matsayin haɗa kafaɗa da su ba. Sukan bani dariya da mamaki, don inda son samu nema wallahi ni na mu aikin ma da ya haɗa ya ba su. Ban fi mintuna 10 da zama ba sai gashi ya fito kamar yadda ya saba, daga shi sai gajeren wando. Kallo ɗaya ne masa na dukar da kaina, shi ko ina jin yadda idanuwansa ke yawo a jikina tamkar kullum. Hasbinallahu wa ni'mal wakil na shiga ambatowa akan labbana, kamar yadda na fahimta a duk sanda nake karanta ta ko kallo na yake sai ya kau da idonsa. Sai na ga yanzu ma ya zo ta gaba na ya gitta. Ina jin yadda sa'aina ke masa gaisuwa cike da kwarkwasa da salo, tausayin su ya kama ni, dan kuwa ni na fi ɗaukar su a jerin masu ƙarancin tunani. Da wannan takaicin na miƙe na nufi ɗakin sa kamar yadda na saba, a gaggauce na shiga gyarawa. Duk da na san ba zai shigo ba sai yi wanka kafin lokacin, kuma insha Allahu na gama na ma fice abina zuwa makaranta. Abin da na gani a ɗakin yau ma ya tayar min da hankali, don haka na fice jiki na rawa, ko shara ban yi ba saboda tsantsar tsoro da firgici da ke sake tasirantuwa a gare ni game da tsagerancin Jazuga. Ranar ma dai ko a makaranta da ka ganni ka san babu nutsuwa tare da ni. Haka dai aka tashi na nufo gida, ashe na bar baya da kura akan rashin shara da Jazuga ba. Jawad izinin shigowa aka bashi, ya turo ƙofar ya shigo cikin risinawa irin ta girmamawa yake faɗin sa. Yan jaridan nan ne suka sake dawowa. Shirusa Ahmad Barewa yayi yana kallon sa na tsawon sakanni kafin ya sauke numfashi da masa alamar ya je. Bayan fitar sa ya mai da kallon sa ga Jawad da ke kallon sa ba tare da ya fahimci komai ba. Jai, rayuwa na bani mamaki, ban san me yasa a duk lokacin da kes irin wannan ya zo ba hankalin duniya ya fi tashi a kansa. Shi yasa talakawa har abada ba za su daina kalubalantar manyan ƙasa ba komai gaskiyar su. Murmushi Jawad ya yi irin na takaici, ya dan lumshe ido yana faɗin, kuskuren daga mu yake sa. Jai, me yasa ka ce haka? Murmushi ya sake yi mai ciwo, abun a bayyane yake, mu ma mun sani sa. Mu bar wannan maganar kawai, ba ta da muhimmanci a yanzu. Kisa Ahmed ya jinjina kawai yana cije baki. Sai dai a can ƙasar ransa maganar Jawad sai mungun sukarsa, ba komai yasa hakan ba sai sanin tsantsar gaskiyar Jawad. Amma wasu dalilai ba za su bar muryoyinsu ɗaguwa ba har su yi kururuwar da duniya za ta ji, ta gazgata su cikin jerin jami'an tsaro masu gaskiya da son shimfiɗa ta. Ya sauke numfashi mai zafi yana mai da hankalinsa ga Jawad. Je waɗannan 'yan jarida ne tun safe suke jera mana kira domin son jin me ake ciki, ina ga ya kamata ka je gare su. Ok sa, Jawad ya faɗa yana miƙewa. Gaba ɗaya fuskarsa ta canza launi. San babu digon fara'a ko sauƙi a cikinta, sai tsumman fushi mai gaurayi da takaici irin mai zafafa zuciya. Har ya fice sa Ahmad na bin sa da kallo yana ƙaunar yaron saboda nagartarsa. Duk da mahaifinsa yi suna irin na zama wani shi san baya alfahari da hakan, koyaushe tunaninsa akan talaka yake. Da a ce inda Jawad ke da zinariyar zuciya haka sauran jami'an tsaro suke, da tuni ƙasar ta canza daga yadda take yanzu. Ko da Jawad ya fito sai ya samu Kasim tare da 'yan jarida, kallon ido cikin ido suka yi ma juna. Jawad ya janye nasa yana sakin wani lallausan murmushin da ya soki zuciyar Kasim. Ofis ya wucewarsa, ran sana susa akan shirman Kasim, bai san me yasa sam jininsa bai haɗu ba. Cikin kujera ya shige yana mai limshe idanuwa da fadawa duniyar dogon tunani. Damuwa ta yi masa ɗaurin goro saboda sabgogin aiki ga matsalar gida na halayyar matarsa da ta ƙi ta zama irin kowace mace. Wajen zafi gidansa ƙuna, waje zafi gidansa kunci. Babu uwa ko uba da za su fuskanci matsalarsa kai tsaye balle su taimake sa koda da shawara ne. Ina zai ga mahaifiyarsa, shin tana raye ne ko kuwa shi ɗin maraya ne gaba ɗayansa?
Wasu hawaye masu ɗumi suka gangaro a kumatunsa, bai damu da ya share su ba, haka ya bar su suna kwarara. Haka yake dama, a duk lokacin da ya tuno iyayensa yakan yi kukansa ya ƙoshi. Sai da ya sha kukansa ya more sannan ya share hawayensa. Nutsuwa ya ta musamman domin yin nazari akan wannan kes da aka damƙa a hannunsa. Dole ne idan yana son aikin sa ya tafi daidai sai ya nemo abokansa, aminansa sun dawo kusa da shi. Kuma insha Allah zai yi komai da kula yanda ba zai ƙara ba da wata ƙofa da za a farraka su ba, ko da na awoyi ne. Bai ɓata lokaci ba, a take ya rubuta takardar neman izini tare da shawarar da ya yi alkawarin badawa kamar yadda suka yi da Sa Ahmed. Karfe 4 na maraice garin ya fara haɗa gagarumin hadari wanda alamominsa suke nuna zai zub da ruwa mai yawa. Duk da yana a ofis, hakan bai hana shi fahimtar canjin da garin ke ciki ba. Miƙewa ya yi zuwa jikin windo ɗin ofis ɗin ya leƙa, tabbas hadari ne mai ɗauke da alamomin iska kuma. Ya kalli agogon da ke tsintsiyar hannunsa yana huro iska a bakinsa. Yana da sauran ayyuka, gashi baya son ruwan nan ya same su a waje. Barin window ɗin yayi ya koma gaban desk ɗinsa, wasu takardu ya haɗa waje ɗaya kafin ya fito daga ofis da hanzarinsa irin na masu cikakkiyar lafiya. Kai tsaye ofis ɗinsa Ahmad ya nufa don tun kusan mintuna 10 baya aiko kiransa. Bai fita ba ne saboda wani ɗan aiki da ya saka shi yake son ƙarasawa ya kai masa gaba ɗaya. Sallama ya a ƙofar ofis ɗin kafin ya shiga, su uku ya iske a ofis ɗin, gaba ɗayansu kuma suna cikin manyan-manyan 'yan sanda. Gaisuwa ya irin ta girmamawa a gare su, ya mika masa Ahmad takardun yana faɗin: "Saga suna kammala, ka yi haƙuri da lattin da na yi, na ƙarasa aikin ne." "Babu damuwa je, dama tunani na ya bani hakan, shi yasa ban damu ba, duk da kuwa jiran ka muke." "Sorry sir," Jawad ya faɗa yana mai da kallonsa ga sauran mutane biyun da ke zaune. Ɗaya a cikinsu ne ya magana, fuskarsa san babu walwala, cikin tsare Jawad da idanu ya ce, "Jawad Abdulaziz ko?" Cikin girmamawa Jawad ya ce, "Yes sir." Zama wancan ya gyara sosai yana fuskantar Jawad, sai fara magana cikin dakiya da kuma tsuke fuska. "Jawad, kai ɗan sanda ne, ɗan sandan ma SSS. Ƙwazonka da ƙwarewar aikinka ke ƙara maka ɗaukaka ga kowa da ke a cikin hukumar nan. Kamar yadda muka baka yarda a baya, yanzu nan muna son ƙara baka akan wannan aikin, don tabbas ina ji a jikina zaka iya, saboda kana da nagarta irin ta jami'an tsaro na ƙwarai. Ba ma son wannan kes ɗin ya wuce sati 2. Ya kake ganin, zaka iya kuwa?" Jawad da ke tsaye a tsume, fuska san babu fara'a, ya ajiyar zuciya yana sake tsuke fuskarsa. "Sa, insha Allah ina fatan hakan. Sai dai ba zan zama mai alkawari akan abin da bani da ilimin sanin gaiba akan sa ba. Ina dai muku albashir da koda ƙasa da kwanakin da aka bani ne zan iya yin hakan. Alfarma ɗaya zuwa biyu nake nema a gare ku, don hakan ne zai bani ƙwarin gwiwa akan nasarar da kuke fata daga gare ni." "Wace alfarma ce wannan?" Ɗayan a cikin baƙin yayi tambayar yana kallon Jawad. Gyara tsayuwa Jawad yana satar kallon sa Ahmed. Sa Ahmed da shi ma ke kallon sa ya jinjina masa kai alamar ya faɗa. Kai Jawad ya dan daga masa kafin ya maida hankalinsa sosai gare sa yana ci gaba da faɗan: "Alfarma ta farko ita ce ina son a dawo min da abokan aiki na tare da ni. Ina magana ne akan Hafiz Umar Aliyu S. Marwa and Jabir Abdulrazak. Sai alfarma ta biyu kuma, ku nuna ma abokan aiki na cewar kun cire ni daga wannan kes ɗin, a ɗora Kasim Ali matsayin jagora. Ni kuma zan yi nawa aikin ne ta ƙarƙashin ƙasa tare da abokan aiki na ba tare da kowa ya san muna tare ba." Shirin da yi ne ya ba su damar fahimtar ya kammala magana, hakan yasa su duka suka sake zuba masa ido tamkar wani bakon su. Kusan minti 1.5 kafin ɗaya a cikin sai miƙe, kafaɗar Jai ya dafa yana murmushi da faɗin: "Jawad, tunaninka mai kyau ne, kuma hakan ya min 100%. Abu ɗaya nake tsoro da shakku akan dukkan bayananka." Cikin izza da jin ya kai jarumi na gaske ɗago kai yana kallon boss ɗin nasa, sai kuma ya sake wani lallausan murmushi da ya saka kumatunsa duka biyu loɓawa. "Sa, me yasa kake jin shakku?" "Gudun rashin samun nasara. Ina gudun ya zam ba a yi nasara akan tsarin ka Jawad ba. Dan rashin nasara a aikin nan tamkar zubewar mutuncin mu ne. Samun nasara kuwa kima ce a gare mu. Sannan kowannen mu kuwa riba ce a gare shi, kuɗi za su jiƙa mu, sannan za mu ƙara nagarta a idon duniya har ma da shugaban ƙasa." Jawad ya faɗa a can ƙasan makoshi kafin ya kalle su gaba ɗaya cikin takaici. "Insha Allahu za mu yi nasara, domin ina ji a raina da nasara ake farauto nasarori a rayuwa insha Allahu. A karon farko da nake hangen samun damar farko zan sadaukar ba don komai ba sai don farauto nasara ta gaske. Abin da kawai nake buƙata a gare ku goyon baya." "Mun baka kuwa je," Sa Ahmad ya faɗa fuska ɗauke da murmushi. Kamewa Jawad yi tare da yin salute nasu baki ɗaya. Sun ba shi izinin tafiya, duk da kuwa maganarsa ta ƙarshe ta yi masa tsaye a zuciya. Sam sun kasa fahimtar komai a kanta, domin dai Hausa ce cikin Hausa yayi. Da tabbaci na dawowar abokansa uku gare su a safiyar gobe ya fita. Ko ba komai ransa ya masa daɗi idan Allah ya kai mu gobe yanzu yana tare da aminansa a ƙashin bayan jarumtarsa. Duk bin.
Kwankwantonka baka isa fuskantar yanayinsa ba, don fuskar jarumar fuska ce ma'abociyar adana komai. Ofis ya koma cikin hanzari ya haɗa komansa. Yana fitowa Gimba ya ƙaraso gare shi. Jikan hannunsa ya amsa suka nufi mota. Kowa ya san Jawad mutumin kirki ne a hukumar su, sannan jajirtacce akan aiki, sai dai san baya ɗaukar wurgi, yakan yi wasa da dariya da mutane idan ya so, amma kaɗan daga aikin sai ya birkice ka kasa gane kansa cikin kankanin lokaci. Gimba ya buɗe masa baya ya shiga, sannan ya koma ta ɗayan ɓarin ya ajiye masa jakarsa a gefensa. Mazaunin direba ya koma ya bismillah tare da tada motar suka fice daga station ɗin. Lif Jawad ya kwance jikin kujera, kwakwalwarsa da zuciyarsa ne kawai ke faman aiki a lokaci ɗaya. Hakan ya sa shi barin duniyar mutane ya koma zuwa wata duniyar ta daban. Tun a shigowarsa farkon layin sai buɗe idanuwansa da motar ɗaya daga cikin kawunansa ya fara cin karo. Ya tsira a motar ido tamkar yau ne ya fara ganin ta, har aka wangale masa katon gate ɗin family house ɗin suka shiga, bai daina bin motar da kallo ba. Sashen su Jawad yana daga can ƙarshen gidan, hakan yasa sai ya wuce dukkan sashen kawunan sa kafin ya je nasin. Umarni ya ba mu Gimba akan ya tsaya inda kawu Nasiru ya yi fakin. Kusan a tare suka fito daga motocin, fuskar kawu Nasiru washe da murmushi yana kallon ɗan ɗan uwan nasa. A'a Jawad, har an taso aikin yau da wuri haka? Wanda murmushi Jawad yayi yana ɗan shafa kai ristina a gaban sa yana faɗin, "I kawu, mun dawo, ina yini?" "Lafiya lau ja'iri, kai dai kayi wuyar gani, muna a gida ɗaya amma sai mutum ya jera wasu kwanaki bai ganka ba." "Ai min afuwa kawu, aikin namu ne sai addu'a, akwai da yaushe mutum bashi da lokacin kansa. Ni kaina ina son kasancewa a cikin ku akwai da yaushe, amma hakan bai samuwa." "Allah sarki, kar ka damu, ai ka cancanci uzuri ga kowa Jawad, amma dai a ringa daurewa ana shigowa kaji, musamman ma tsofaffin nan kullum zancen su na gare ka, a daure ana zagaya su akai akai." "Insha Allahu kawu, zan gyara. Zuwa anjima duk zan shiga na gaishe da kowa." "To alhamdulillah, ka gaishe da baturiyar matar taka mai cika mana gida da kiɗa." Murmushin kan labba kawai Jawad ya yi miƙe ya buɗe mota da kansa ya shiga har gaban sashin su. Gimba ya tsaya da motar, ya zo da sauri ya buɗe ma Jawad motar ya fito. Sai da ya raka shi da jakarsa har gaban ƙofar falon, sannan Jawad ya amsa yana ɗaga masa hannu ya shige. Idanuwan sai ya rintse da ƙarfi saboda su Shahuda da ke baje a falo ita da 'yan matan gidan, ga mahaukacin kiɗa na tashi a sifiku. Wasu na rawa, wasu na zaune, wasu kuma a kwance cikin kujera. San babu wanda a cikin sa ya ji sallamar sa balle motsin buɗe ƙofa. Taku yake a hankali har gaban kayan kiɗan ya sa hannu ya kashe. Tsit falon yayi, gaba ɗayansa a firgice suka mai dokan lansu gare shi. Kafin ka ce mi an fara yan rigirgen gudu ta ƙofar kicin, wasu kuma ta ƙofar falon. Shahuda da ke kwance ta bata fuska tana masa kallon takaici. Ko da suka gama fita bai ce mata uffan ba, kallo ɗaya mata yi hayyewarsa sama inda zai iske ɗakinsa. Tun daga hawarsa step ɗin farko ya fahimci Batul ko Nabila wani ya zo yi gyara, hakan sai ya ɗan rage masa fusatar da yayi. Ɗakin barcinsa ya zarce kai tsaye, yana shiga mai da ƙofar ya rufe tare da mursaki ɗan don kar ma Shahuda ta shigo. Ɗakin yayi kal saboda gyaran da ya samu, sai kamshi mai daɗi ke tashi ga iskar hadari da ke ba da kamshin ƙasa. Tamkar jira ake zauna ruwa ya fara sauka a hankali. Yana zaune a bakin gado yana zama takalman sai yake jin bugun ƙofar da Shahuda ke masa. Bai ko kalli ƙofar ba balle ta samu darajar kulawa, ya shige barsa bayi bayan ya cire komai na jikinsa. Sai ƙaramin wando da ya bari. Gaba ɗaya ya rasa wani irin mataki ya dace ya ɗauka akan Shahuda ne ta dawo hankalinta. Shi ya ma fara tunanin ko bata da isasshen hankali ne, don san bai ga abubuwan masu hankali tattare da ɗabi'unta ba. Ko a dacin ya san bata da kirki sam, amma zaman watanni 7 da suka yi a tare ya sake fahimtar da shi sanin da ya yi mata a baya ƙaramin ne ashe. Rai a ɓaci ya wankan har ya gama ya fito bai ji motsinta ba. Hakan ya sa shi gane ta yi fushi, ya taɓa baki irin na rashin damuwa da hakan. Zuwa yanzu ruwa ake zuƙawa sosai, hakan ya sa ya yi sallarsa ta magariba a ɗaki. Bayan ya idar, maimakon ya zauna tunani sai ya ɗauki Ƙur'ani ya hau karatu cikin natsatsiyar muryarsa. Bai matsa a gun ba har sai da aka kira isha'i, sannan kuma ruwan saman ake zugawa. Wayarsa da ke ringin tun yana sallah ya ɗauka, ganin Umma Bara'atu ce sai ya yi murmushi. Umma Bara'atu kanwar mahaifiyar Jawad ce, kar ku manta a labarinsa ya nuna mana tana da ƙanne har uku duk mata. Cikin girmamawa ya gaishe ta, daga can ta amsa masa cike da kulawa. Bayan sun gama gaisuwarsa take tambayarsa ko ya ga abinci. Murmushi mai sauti yayi wanda har tana jiyo sai ya kwanta da yingina a gadon, kafafuwansa na ƙasa. "Yanzu nan Umma ba za ki daina wahalar da kanki wajen aiko min abinci ba kamar wani ɗan firamare." Dariya ta yi daga can cike da son tsokanarsa ta ce, "Yau miye bambancin ka da su Jawad? Ne a guri na ai tamkar ta kake. Ba ma ni na aiko da abincin ba, yar uwarka ce ta yi sa, shine ta ba mu Nabila da ta ga za ta zo ta ce ta kawo maka, sai kuma Nabila ta iska ba maka gidan ka fice." "Ayya Allah sarki sista, na gode mata kuwa. Allah ya bata miji na gari wanda zai kula min da ita. Wallahi kiran gaggawa na samu daga ofis umma, shi yasa na fice bata iske ni ba. Ai ni wannan aikin naka dan ban da yanda zan yi ne, amma da gani har auta da Amina ba ma son sa sam, sai dai muna maka fatan alkhairi a cikin, tunda kullum baba shi baya ganin laifinka."
Guntun dariya Jawad ya yi, da gani ka san hirar ta saka shi nishaɗi, don a ransa ji yake tamkar yana magana ne da mahaifiyarsa. Kar ku damu Umma ɗina, addu'ar ku ita na fi buƙata, har ma kin sa na tuna da tsoho. Insha Allah da safe asubanci zan masa na je shan sauran furarsa. Ja'iri zaka fara ko? To sai an jima. Sosai Jawad ya kilkace da dariya. Ya shiga faɗin, haba Umma na, kar mu yi haka da ke, tsaya ki je. Kita yanke wayar daga can, ita ma tana kilkata dariya. Sumbatar wayar Jawad yi a hankali, yana kuma faɗaɗa murmushin fuskarsa da jin ƙarin ƙaunar ƙannen mahaifiyar tasa masu ƙoƙarin share kukansa a koda yaushe. Bilkisu. Na ji daɗin shigowa gida na iske su Jazu gaba sana ɗakin sa a rufe. Firdaus kawai na iske a ɗakin mu, inna ta fita makwabta yin barkar haihuwa. Tagumin da Firdaus ta yi ne na janye, ta ɗago a firgice tana kallo na. Ganin ni ce sai ta sauke sassanyar ajiyar zuciya. Murmushi na ina faɗin, matsoraciya, kin zata waye ne? Yan ta'addan gidanmu mana. Wallahi wannan rayuwar ta fara gundura ta, Bilkisu. Nufi yanzu ko shakkar banzan nan ba na yi balle tsoro. Dan na kula Iblis ne kawai a rikida a mutum ya shigo mana gida. Ido na zaro waje ina waye ya tsorace nake magana ƙasa ƙasa, Firdausu bar irin maganar nan dan Allah kar wani ya ji. Baki ta taɓe tana miƙewa tsaye, ai kun ji tsiyar wannan tsoron naku shike ƙara masa ƙarƙashi da jin ya isa. Wallahi in har a haka za a ci gaba da tafiya to lallai akwai babbar matsala. Don kuwa sai kun koma bayansa tamkar a ƙarnin farko. Tsayawa ne kawai ina kallon ta don na fahimci ranta a ɓace yake, hakan ya sa ni shiru, san bana son zancen ya tsawon da har wani zai ji. Duk da Jazuga baya nan, za a iya samun wani ɗan neman gindin zama a gidan namu ya sanar masa. Ita ma jin na yi shiru sai ta ja tsaki ta fice ta bar min ɗakin. Murmushi kawai ne ina girgiza kaina, na cire kayana, sannan na ɗauki abincin mu da na san Firdausu bata ci ba tana jira na na fita. Na san ba za ta wuce tana soro ba zaune. Ile kuwa a can na iske ta, don haka na zauna kusa da ita ina ijiye kwanon tasar abincin a gabanta. Cikin sigar lallashi nake faɗan, haba dai tawon, wai fushi kika yi? To ki yi haƙuri kin ji, taho mu ci abinci, dan da gaske da yunwa na dawo. Mai katsa yan hanjin ciki. Harara ta yi tana ƙoƙarin matsa dariyar da ke neman kufce mata. Haka muke, san ba mu iya dogon fushi da juna ba. Muna cin abinci muna yar hira jefi jefi, sai ƙoƙarin kawai da firar da Firdausu ke ɗaukowa ta Jazuga nake yi, gudun kar a samu matsala. A haka har muka gama, na sake ɗaukar kwanon abincin na maida cikin gida. Kwanaki 4 kenan cif Jazuga baya gidan, da alama dai yayi nisan kiwo. Kallo ɗaya zaka yi ma gidan ka fahimci akuyoyin ɗaure sun samu sake. Dan har mun fara sakin jikinmu muna rayuwar mu tamkar ta baya. Sai dai kash, a ranar cikon ta biyar murna ta koma ciki, beraye suka koma wasan ɓoye da kulliya. Don kuwa da yammaci kwatsam sai ga Jazuga da zugarsa sun dawo. Sai suka ke jin gidan ya koma tamkar mala'ikan mutuwa ya shigo. A ƙofar shigowa sauro ya tsaya, sai da ya kare ma gidan kallo kamar yau ya fara shigowa, sannan ya tako zuwa ciki. Tafiya yake kamar zai tsinke saboda rashin kiba, don sam da zuga bashi da jiki. Gaba ɗaya wiwi ta gama kalace dukkan wata tsokar jikinsa, sai kashi da tabar masa da fata. Amma a hakan ake jin tsoronsa tamkar mutuwa, ga jiki duk ya biya zane da tatu. Da kagansa kaka ainihin hatsabibi mai matuƙar haɗari da rashin imani, dan tsam zai iya tarwatsa kwakwalwar kanka da bindiga ba tare da ya damu ba. So mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.